Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban, musamman wasanni da za a murza a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Tunda ba tabbas ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a ɗaya daga cikin manyan wasanni guda biyu da za mu duba, yayin da a gefe guda ita ma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City mai riƙe da kambun gasar ajin Premier za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a filin wasa na London Stadium a turanci kamar da ake faɗa. Za mu dubi wannan karawa jerin wasanni guda biyu a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila, yayin da a gefe guda ita ma Barcelona a gasar La Liga ta ƙasar Spaniya za ta ɓarje gumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid. Dole mu dubi waɗannan jerin wasanni gabaki ɗaya, yayin da daga nan za mu dangana kasuwar musanyar 'yan wasa, duk da cewar an riga an kulle kasuwar ta musanyar 'yan wasa na shekara ta 2024, amma ba akwai yarjejeniyar mintin ƙarshe da aka cimma ƙwarai da gaske tsakanin jerin ƙungiyoyi daban-daban, musamman Arsenal da ta ɗauki ɗan wasa Raheem Sterling a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa mintin ƙarshe. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ma ta tabbatar da kammala ɗaukar ɗan wasa Manuel Ugarte, yayin da za mu ji yadda bayani ya ƙare tsakanin Jadon Sancho da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Muna ɗauke da bayanai ƙwarai da gaske tsakanin Chelsea da ɗan wasa Victor Osimhen na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli. Duka dai idan ka kasance tare da ni za mu rore waɗannan bayanai baki ɗaya a cikin wannan tattauna da yardan Allah. Duk da a Real Madrid akwai tashin tashina, babu cefane a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa na mintin ƙarshe, yayin da Kylian Mbappe da Endrick da suka ɗauka gabaki ɗaya wannan kasuwa sun ishe su domin ganin cewa sun murza ɗaya daga cikin kakan wasa, ko in ce kakan wasa da tafi yawan wasanni a tarihin ƙwallon kafar ƙungiyoyi a nahiyar Turai baki ɗaya karo na farko. Za mu dubi waɗannan jerin bayanai da yardan Allah cikin wannan tattauna idan ka kasance tare da ni. Amma kafin mu je ko ina, dole mu mika saƙon godiya na musamman ga Abba Isa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid, wanda tabbas akan datansa muke zaune a daidai wannan lokaci wajen kawo wannan faifan bidiyo. Abba Isa na Real Madrid a jihar Kano, muna godiya da gudunmawar ka 100% a daidai wannan gabar. Ina ga 'yan kwanakin nan masu zuwa idan aka tafi hutun wasannin ƙasashe, za mu ware kwanaki wanda zan gana da magoya bayan jerin ƙungiyoyi daban-daban musamman a shafin WhatsApp. Tunda an kammala kasuwa za mu ji ba'asi daga bakin magoya baya daban-daban yanayin shirin su na tunkaran wannan kakan wasa, sai kuma mu dora mu gani shin ya abin zai kasance. Daga Manchester United za mu faro ƙwarai da gaske saboda suna ba da muhimmanci dangane da abubuwan da suka shafi wannan shafi, dole mu ba su muhimmanci su ma kuma sun taka rawa domin shirin tunkaran wannan kakar wasan. Dole ne za mu faro daga Manchester United. Zan gaya muku ranar da za mu gana, zan kuma gaya muku lokaci da za mu yi wannan tattauna insha Allah, domin mu san ina akalar kakan wasa ta bada ta sauya a sansanin Manchester United. Daga nan za mu je Arsenal, wanda su ma sun taka rawar gani ƙwarai da gaske, dole mu leka ƙungiyar ta Arsenal. Abubakar Umar yan kanki a Chelsea, dole fa mu faro daga ƙungiyar ka kai ma sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea daga zarar mun kammala Arsenal, saboda riganka ta fara shiga hannu. Sai Real Madrid, Buhari Lawan da mutanensa su sarkin yaki, za mu je nan ma mu ji yaya ne suke ganin wannan kakan wasan za ta kasance. Daga nan za mu karɓi bayanai daga bakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool da sauransu su Barcelona duka. Daga Real Madrid sai Barcelona. Dole mu daga Real Madrid sai Barcelona za mu leka, yayin da daga nan za mu dubi sauran bayanai da muke ɗauke da su gabaki ɗaya sauran jerin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool, Jamil B Adam da Alkasim, duka za mu tuntuɓe ku domin mu ji shin ina ne kuke ganin akalar wannan kakan wasan ta sauya a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool har ma da PSG. Basho za mu neme ka domin mu ji yaya kake gani bayan kammala ɗaukan Joao Neves a wannan kasuwa da kuma sallamar da Kylian Mbappe ya ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid, wanda saura minti kaɗan in ga maka yanzu Vinicius Junior na shi Kylian Mbappe. Billahi saura minti 3 ɗaya daga cikin su ya noshi wani ko wani ya maru wani, saboda ina ga maka abubuwa suna ɗaukan ɗumi a cikin, ina ga suna buƙatar hutu ne yanzu, suna so kowa ya je ƙungiyar ƙasarsa yawa ɗan sha iska ya murza leda ya dawo. Wataƙila kafin nan Carlo Ancelotti ya samu mafita tsakanin jerin yan wasan guda biyu. Kuma bari muka je Madrid za mu roro waɗannan bayanai insha Allah. Amma dai a yan kwanaki masu zuwan nan, musamman daga ranar Litinin, wanda daga nan na san bayanai za su ƙare dangane da maganan kasuwa, dangane da maganan murza wasanni, duka an kammala su, an tafi wannan hutu a hukumance na murza wasannin ƙasashe a nahiyar Turai. Sai kuma mu duba mu ga wasu kwanaki ne za mu lissafa domin ganin cewa a mako mai kama mun dubi waɗannan jerin bayanai insha Allah. Amma a daidai wannan lokaci ƙarfe 12:30 agogon Najeriya, Nijar, kamar da ƙasar Chad, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal za ta barje gumi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. Fabian Hurzeler zai ɗauki tawagar 'yan wasansa su dangana filin wasa na Emirates domin tunkaran Arsenal a wannan kakar wasan.
Arsenal wanda ta kasance wannan kakan ya ɗan yi mata tsauri ƙwarai da gaske daga fara zuwa yanzu, duk da cewar ta kwashi cikakkun maki kamar da ake tsammani a cikin jerin wasannin ta guda biyu da ta murza a wannan gasa na ajin Premier, amma fa makin ba wai sun zo cikin sauƙi ba ne, musamman idan kai la'akari da yadda wasannin suka kasance. Makon farko mun ganda da gumin goshi suka kwaci kansu a hannun ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves, yayin da mako na biyu nan ma dai wasan su mun gani da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Aston Villa, wasan ya ɗan yi tauri, amma daga ƙarshe ƙungiyar ta Arsenal ta samo karfan da ya kamata, ta kuma goge ƙungiyar ta Aston Villa, ta ɗauki makin da ake buƙata a wannan karawa. Karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ƙwarai da gaske zai zo da sabon salo, zai zo da bambanci daga irin jerin wasannin guda biyu da suka fuskanta. Duk da kucewar ɗan wasa Bukayo Saka na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal yana taka rawar gani ƙwarai da gaske a sassanin ƙungiyar a wannan kakar. A iya cewar shine dan wasan da ya fice a cikin togar, musamman ɓangaren gaba, duk da cewar 'yan wasan baya na ƙungiyar ma ban bisa bar sa a baya ba, dan fa ƙwarai da gaske 'yan wasan baya na Arsenal suna nuna bajinta, musamman William Saliba wanda a iya cewar ya dora da kakan wasan da ta gabata ne, ga Gabriel a gefensa, ga Jurrien Timber wanda shi ma yanzu yana so ya nuna muku bayan Arsenal abin da ya kamata ya nuna musu a kakan wasan da ta gabata, ga shi ma Benjamin White a iya cewar ya dora ne kawai ya ci gaba da taka rawa a cikin wannan sansani na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Bayani guda ɗaya shine Fabian Hurzeler mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a wannan kakar ƙungiyar su ta taka rawar gani. Mai horaswa ne wanda a cikin tawagar sa ma akwai 'yan wasa da suka fi shi shekaru, wanda bai ɓata lokacin jaddada cewar shi mai horaswa ne wanda ƙofarsa take buɗe na ganin ya karɓi shawarwari daga waɗannan manyan 'yan wasa, musamman James Milner wanda ya kwana biyu yana murza leda a gasar ajin Premier ta ƙasar Ingila. To bayani guda ɗaya a wannan mataki shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ƙarƙashin jagorancin Fabian Hurzeler ta kasance ƙungiyar da take fita waje sosai wajen ganin cewar ta tare abokan karawa a tsakiyar fili, highline a turanci kamar da ake faɗa. Za su fita sosai na ganin cewar sun tare abokan karawa tun daga tsakiyar fili, ya zama da cewar ba a zo an tara su a gida ba. Kuma suna buga wannan ƙwallon da kyau daga baya, suna fitar da ita su kai ta ga matakin tsakiyar fili, kuma su yunkurin zura ƙwallon a ragar abokan karawa. Saboda bayani na gaskiya shine ko Yankuba Minteh nan ya fara wannan kakar ƙwarai da gaske akan ganiyarsa. Mitoma dama shi duk farkon kakar wasa yana ƙoƙari, sai idan riga ta jike ne abubuwa suke rincaɓe masa. Joao Pedro yana ƙoƙari ƙwarai da gaske. In ƙarya nake ku tambayi 'yan Manchester United, za su gaya muku waye ne Joao Pedro na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton ɗin. Ga Adingra wanda shi a benci ma yake, amma duk lokacin da ya shiga cikin wasa zaka ga sai yayi nasa ƙoƙarin. Ga Danny Welbeck wanda ya taɓa zaren jajayen nan a kakan wasan a wato makon da ya gabata, wanda ya kasance ƙwallonsa na 100 a ragar jerin ƙungiyoyi daban-daban da ya tunkara a tarihinsa na murza leda. To bayani shine idan har zaka tunkari manyan ƙungiyoyi da irin wannan salon da Brighton ɗin take fita da shi, da je ta tunkari manyan ƙungiyoyi ko ta tunkari abokan karawa, ka san cewa akwai tashin hankali. Kuma akwai lokuta da dama wanda dole ne sai ka fuskanci hukunci mai tsauri. Yawa in zaka je ka buga da waɗannan manyan ƙungiyoyi musamman a gidajensu, akwai wanda sai sun hukunta ka, sai ka ji menene dalilin da yasa ka fara buga irin wannan ƙwallon ma. Ɗaya daga cikin waɗannan ƙungiyoyi ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal wanda take da Bukayo Saka, yake kuma taka rawar gani ƙwarai da gaske a wannan kakar wasan. Idan ka dubi rawar da ya taka a jerin wasannin da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a wannan kakan wasan a daidai wannan lokaci. Karfe 12 kam da rabi kamar yadda na faɗa shine zai kasance lokacin da Arsenal za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton a wannan wasa. Amma abu guda ɗaya shine ko Arsenal dole ta samu nasara a wannan karawa. Me yasa nace haka? Idan har ta kuskura ta tuntuɓe a wannan wasan, to wasannin ta guda biyu na gaba za su kasance wasanni ne masu matuƙar yaji. Tottenham za ta je filin wasa na ƙungiyar ƙwallon kafa, Arsenal za ta je filin wasa na Tottenham ta tunkari ƙungiyar a wasan hamayya na birnin London. Ka san ko duk lokacin da aka ce maka Arsenal da Tottenham za su fafata wasa, ka san akwai ɗiban ƴan kallo. To jerin wasannin ta guda biyu na gaba Arsenal ɗin da Tottenham ne da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City. Wasanni ne waɗanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ta san cewar akwai yiwuwar tana iya ɓarin maki, saboda idan har ka zo tunkarar manyan ƙungiyoyi musamman wasan hamayya kamar na birnin London tsakaninta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Tottenham, ta san akwai tashin hankali. Karawarta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City ya kasance wasa ne shi ma kusan na hamayya, musamman shekaru 2-3 da suka gabata. To shi yasa a wannan lokacin dole ta ɗauki maki akan Brighton. Ya zama na cewar tana takawa tare yanzu haka da ƙungiyar ta Manchester City, duk abin da Erling Braut Haaland ya ce su ma su faɗa.
Shine abin da ake buƙata. Yanda idan suka zo karawa da waɗannan jerin ƙungiyoyi, ko da an samu mishkila a wani wuri, ba zai zama da cewar mishkilan ya kawo ƙungiyar ta Arsenal wani gagarumin matsala a wannan kakan wasa ba, saboda tun daga yanzu lissafin take kama ƙwarai da gaske. Arsenal ta san cewar babu ƙofar kuskure a halin yanzu, ba wani abu da muke tsammani daga gare ta sai dai taka rawar gani a kuma samu nasarar ɗiban maki uku a wannan karawa. Shine kawai abin da ya dace ƙwarai da gaske a wannan kakar, da kuma wannan kara da za su yi da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Brighton, wanda zai kasance wasa ne da za a gwada imanin ƙungiyar ta Arsenal, musamman idan kai la'akari da irin rawar da jerin 'yan wasan ƙungiyar ta Brighton suka taka a jerin wasannin su guda biyu, karawa da Everton da kuma wasa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United a makon da ya gabata. Bayani guda ɗaya shine, a daidai lokacin da magoya bayan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal suke murnan cewar sun ci fano Mikel Merino, Mikel Merino sai je atisaye, na gaya maka. Mikel Merino kawai je faɗi, Gabriel ya kwanta akan kafaɗansa, shi ma ya faɗo masa, shi kenan. Yanzu dai Mikel Merino ya cika faɗa, shine kawai abin da za mu gaya muku. Dan Arteta shi da kansa ya tabbatar da wannan labari, ya ce ƙwarai hakan ya faru a sansanin atisayen ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal dangane da ɗan wasa Mikel Merino, wanda an faɗi akan kafaɗarsa kuma ya samu rauni akan wannan kafaɗa. Har Arteta ma jaddada cewa lokacin da ya samu wannan rauni yana cikin ciwo ƙwarai da gaske saboda wannan rauni da ya samu. Amma duk da haka ya tabbatar da cewa za su ci gaba da yin komai tare da shi, kuma suna sa ran cewa nan ba da jima ba zai dawo, duk da akwai rahotannin da suka bayyana cewa makonni 6 zuwa 8 ake sa ran cewar Mikel Merino zai yana jinya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din kafin ya dawo ya ci gaba da murza leda, ko ce fara murza leda a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal din, saboda fa ko wasa na farko bai murza ƙungiyar ba, duba da cewar sabon dan wasa ne shi a cikin sansanin ƙungiyar ta Arsenal da suka samu nasarar ɗaukar sa a wannan kasuwa ta musanyar ɗan wasa a daidai wannan lokaci, kamar da mai horo sun ya tabbatar. A gefe guda, Arteta ya ba mu tabbacin cewar ɗan wasa Takehiro Tomiyasu shi ko har yanzu babu wani takamaiman lokaci da aka isa a ce gashi ɗan wasan zai dawo fagen daga ya ci gaba da murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal, yayin da shi ko Jesus ci gaba yake samu dangane da raunin da yake fama da shi. Kuma Arteta ya bayyana cewar ɗan wasa ne wanda suna sa ran daga zaran an dawo daga hutun wasannin ƙasashe zai shiga sansanin Arsenal din a cigaba da fafutuka tare da shi, duk da wannan rauni da ya samu, kamar da Mikel Arteta mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ya tabbatar. Arsenal ma a gefe guda ta tabbatar da kammala cifaro mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta AFC Bournemouth, wato Neto, wanda tuni ya sanya hannu akan kontragin sa na kakan wasa guda ɗaya tilo tak a cikin Arsenal na kakan wasa mai wanda muke ciki kenan. Zai murza leda a matsayin aro domin ganin cewa ya taimaka wa David Raya ya zama mataimakinsa a wannan kakar, ya kuma tsare raga wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal a duk lokacin da Arteta yake son ba da hutu wa David Raya a jerin wasanni da ke tafi a gaban ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal. Tuni ya tabbata cewa ne Neto zai sanya riga mai lamba 32 a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal na zaman sa na aro a wannan kakan wasa guda da zai zauna a cikin sassanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal din ƙwarai da gaske. A gefe guda shi ma, duk ba da cewar an kulle kasuwar musanyar 'yan wasa, dan wasa Eddie Nketiah ya tabbata cewa ya kammala so shika zuwa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Crystal Palace. Naga dan wasan yayi wani dogon rubutu na ga maka na ban kwana da Arsenal da irin san da yake da shi, godiya wa Arsene Wenger, Mikel Arteta, una duka duka ya gode kowa da kowa saboda daman da aka bashi. Kuma na fahimci bayanin sa ƙwarai da gaske. Yan wasa ne wanda suke mafarkin murza leda ƙungiyar da suka tashi suna ganin manyan yan wasa suna murza leda, amma ka san wani lokaci idan baka kai wannan matakin ba, haƙuri zaka ka koma matakin ka. In kai ƙoƙari ka taka rawa ake ganin cewa kaman ka kai wannan mataki, sai a ji da kai, ko kuma wata babban ƙungiya ta sayi ka, shikenan magana ya riga da ya kare. Amma muna fatan alheri wa Eddie Nketiah. Mu zo matakin rikici a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal ƙwarai da gaske. Dan shugaban magoya bayan Arsenal ma fa, barista, da ya ga bayanin cewa Raheem Sterling zai koma Arsenal, sai da ya kira ni a waya ya ce wai shin bai iya turanci ba ne, ko idansa ne yake masa wani abu, ko kuma a'a bayanin da yake gani ba daga majiya mai tushe ba ne. Na ce masa majiya mai tushe ne. Tabbas Arsenal ta kulle yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea na ɗaukan ɗan wasa Raheem Sterling akan kontragin aro na kakan wasa guda. Wannan kakan wasan da muke ciki kenan ɗan wasan zai murzale da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal. A daidai lokacin da ita kuma ta sallamar da ɗan wasa Reiss Nelson. Farko ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Ipswich, sai abin ya gagara yiwa. Daga baya shi kuma sai ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham, ya kammala so shi zuwa ƙungiyar. Mintin ƙarshe ne dama. Ka san mintin ƙarshe babu ɓata lokaci. Duk da idan an zo wannan mataki dama ba wai maganar gwajin lafiya ko kuma sanya hannu akan contract ake magana ba. Abin da ake magana akan shine dan wasa ya zama na cewa takaddan cefanar da shi kawai ne yarjejeniya da aka kulla tsakanin ɓangarorin guda biyu.
Ya shiga hannun mahukunta kafin lokaci ya ƙure shi kenan an wuce wajen. To abin da suka yi kenan tsakanin Arsenal da Chelsea da kuma ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fulham da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal kan ɗan wasa Reiss Nelson. Dama mun ji bayanai da suka bayyana cewa sai idan Arsenal ta samu mafita kan Reiss Nelson kafin ta sallamar da Raheem Sterling ko in ce ta cefano wani ɗan wasan gaba wanda zai tallafa musamman ɓangaren gefe da gefe. Sai ga Raheem Sterling wanda Arsenal ta samu damar ɗaukar sa a mintin ƙarshe a wannan kasuwa kuma ba ta yi wasa da shi ba, musamman bayan ganawar Arteta da ɗan wasa Raheem Sterling. Bayanin da zan gama guda ɗaya nan waje shine ko farko na ce maka Arsenal ba za ta ɗauki wannan ɗan wasa ba saboda shekarunsa, amma da na zauna na duba abin na ga cewar Arteta ya aiki tare da ɗan wasa Raheem Sterling a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, kuma a tarihin Sterling rawar ganin da ya taka a shekarun da suka yi tare da Mikel Arteta ne a cikin wannan ƙungiya ta Arsenal yayi wannan bala'in da ya yi. Tunda Arteta ya bar Manchester City shikenan sai zama da cewar dan wasa Raheem Sterling babu shi ma a cikin ƙungiyar, ƙarshe suka sallamar da shi suka cefanar da shi wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Chelsea. To bayani guda ɗaya shine in kana neman lashe gasar ajin Premier sai kana da 'yan wasa irin wannan wanda suna da goge wanda ake buƙata na lashe wannan gasar Premier. Raheem Sterling ya murza leda wa Liverpool, ya murza leda wa Manchester City, yanzu gashi ya je Arsenal. Akwai dalilin da yasa haka yake faruwa da shi. Kuma abin da zan gaya ma shine duk wannan gogewa na mintin ƙarshe da ake magana idan an zo karkare kakan wasa City tana bala'i, City tana kaza, suna waye a duk Raheem Sterling ya san wannan. Duka ya riga da ya sani. Kuma in kana neman mataimaki dama wanda ba zai korafi ba ko da bai buga wasanni ba irin su dan wasa Raheem Sterling zaka kawo cikin ƙungiyar ka. Abin da nake gani kenan. Raheem Sterling ba shi da wani dalilin da zai sa ya korafi yanzu a cikin Arsenal ko da ba a bashi mintin buga wasa ba, amma abu ɗaya da baka saka karɓa daga wajensa ba shine wannan gogewa da yake da shi, wanda ina ga wannan zai taimaka ko yana filin wasa ko baya ciki, zai taimaka ƙwarai da gaske wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal a daidai wannan gabar. Ko zaman benci yake in a sansanin atisaye ne ake amfani da gogewan sai yana isar da sako 'yan wasan, yana gaya musu abin da ake tsammani, wannan ma kaɗai ya isa. Ina gaya maka ni dai na goyi bayan wannan cefane da Arsenal ta yi na cefano Raheem Sterling. Dan da na zauna ne nazari akan abin na gane cewa eh ai sun yi aiki tare, kuma dama masu horas wannan sun ma fi son waɗanda suka yi aiki tare da su saboda sun fi sanin abin da masu horas suke buƙata. Amma lokaci zai tabbatar mana dukkan abin da muke buƙatar sani dangane da ɗan wasa Raheem Sterling da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal, tunda na ga shugaban magoya baya suna tare da Nuruddin ƙwarai da gaske a jihar Taraba, za kuma su kalli karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brighton da abokiyar karawanta wato Arsenal din a wannan ƙarshen mako, wanda zai kasance wasan ƙarshe kafin tunkarin hutun wasannin ƙasashe. Kamar da direban trailer ma na gan shi ƙwarai da gaske na cibin ya zo Kaduna. Ni na ban kalli saƙon da wuri ba sai da lokaci ya ƙure kafin saƙon ya zo gabana. Mudassir Muktar na warware maka bayani dangane da gasar cin kofin zakaru. Isa mai faci ne dai ba mu san menene shige masa duhu ba, amma dai muna nan a cikin sassanin Arsenal za mu ci gaba da ka bayani ƙwarai da gaske. Bara mu je shagon ana ruwa Herbal Medicine mu karɓi wannan sako, yayin da idan muka dawo sai mu dora. Saboda mu tabbas a shagon ana ruwa Herbal Medicine, musamman idan kana manya-manyan ƙasashen Afirka ne kai ma ba a barka a baya ba, za ka iya dangana wannan shago domin ganin cewa ka samu magunguna masu nagarta. Kana ƙasar Senegal ne ko Cote d'Ivoire ko Togo ko Ghana ko Sudan, Uganda ne, Angola ko ƙasar Kamar ko Algeria, ko kana Burkina Faso ko Chadi ko Jamhuriyar Benin ko Algeria. In kana ƙasar Mali ne ma ko ƙasar Liberia ko Gabon, in Allah da sakonka zai isa har ƙofar gidanka. In kana ƙasar Niger ne, birnin Agadez, birnin Arlit ko Niamey ko Zandar, duka dai Allah da sakonka daga shagon ana ruwa Herbal Medicine zai ishe ka. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ko a wannan mataki idan muka dangana wannan shago, ƙwarai da gaske a wannan shago duk wata matsala da kake fama da ita, in dai sunan da rashin lafiya ne ka je wannan shago insha Allah ka yi ban kwana da shi. Saboda fa ƙwarai da gaske a wannan shago akwai magunguna masu nagarta tare da tasiri wanda za su tallafa maka domin ganin ciwon ka murmure. Musamman maganin sa na Me and You idan ka dubi lissafin yadda ke, saboda wannan magani na Me and You magani ne mai nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne da zai kawo maka sauƙin zuriya dangane da jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Duka dai idan ka mallaki wannan magani da kake gani na Me and You, insha Allah shikenan kai ban kwana da wata matsala mai suna rashin lafiya da yardan Allah. A shagon ana ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani mai tasiri da kuma amfani. A wannan shago akwai maganin sa na Red Lion, magani ne na ƙarfin gaba. In har kai namiji ne ka mallaki wannan magani insha Allah magana ya riga da ya kare, saboda fa tabbas zaka samu biyan buƙata a daidai lokacin da ya dace tattare da wannan magani na wato ƙarfin gaba. Tabbas za ka yi ban kwana da duk wata matsala na ƙarfin gaba kuma za ka samu abin da kake buƙata a daidai lokacin da ya dace.
Ga maganin sa na hawan jini a wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine. In kana fama da matsalan hawan jini, kawai ka je ka ce musu hawan jini ne damuwarka, za a baka maganin da ya dace da matsalan ka, kuma sai dai ka zo ma kai godiya a ƙarshe, saboda fa insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ka samu sauƙi. Ga maganin cutar kansa. Cutar kansa cuta ne wanda ake gwagwarmayar samun maganin ta asibitoci, amma a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine irin cikin kwanciyar hankalin da 'yan silallanka kaɗan za ka samu wannan magani ka kuma yi amfani da shi, kuma insha Allah shikenan ka yi bankwana da duk wata matsala mai suna wato matsala ta cutar kansa. Ga maganin sa na cutar koda. In kana fama da matsalan koda, ana gwagwarmaya malam, an yi tashi faɗi gwagwarmaya yau da gobe, ka je wannan shago ka ce musu ga damuwar ka cutar koda ne. Kana shan wannan magani shikenan ka yi bankwana da matsalan koda da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar ulcer. Kana shan wannan magani na cutar ulcer sai dai ma ka neme ni ka gode mu, saboda ulcer kam kun yi hannun riga, ta bi yamma ka bi gabas, saboda gabas nan ne inda ya dace ka bi saboda samun tsira da kwanciyar hankali da yardan Allah. Za ka iya lalubar wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine akan 08025307274 da kuma 07033773112 kamar yadda kake gani, wanda su ne jerin lambobi guda biyu wanda idan ka lalubi wannan shago na Ana Ruwa Herbal Medicine shikenan kai kam ka yi bankwana da duk wata matsala na matsalar rashin lafiya wanda yake cikin jikinka insha Allah. Ke waɗannan bayanai a wannan mataki daga shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, tun da misalin ƙarfe 5:30 City za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham United a filin wasa na London Stadium kamar yadda suke faɗa a turanci. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United a wannan kakar tana samun ci gaba ƙarƙashin jagorancin sabon mai horar ita Julian Lopetegui. Duk da rawar da 'yan wasanta musamman sabbi muka gani Aaron Wan-Bissaka, in ga ganin da yake bala'i a West Ham United ɗin nan zaka ce kai, me yasa Manchester United ta ci fara da shi? A matakin United ta fi ƙarfin sa, a matakin West Ham shine daidai da shi, zai kuma ci gaba da iya taka irin wannan rawa daga lokaci zuwa lokaci a cikin ƙungiyar. Ba wani korafi da magoya bayan Manchester United ya kamata a ce sun yi dangane da wannan dan wasa ƙwarai da gaske. Amma bayanin shine yanzu yayi wuri mu ɗora tsammani akan ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham mu ce za ta taka birki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. A hakan ma dan ban ga maka tarihi mai muni da West Ham United take da shi a duk lokacin da ta zo tunkarin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City ba kenan. Kuma City a wannan kakar ta faro kakan wasan ne da ɗuminta, ina ga maka, musamman Erling Braut Haaland, wasanni biyu yana da ƙwallaye huɗu, ɗaya a ragar Chelsea, uku a ragar Ipswich. Babu ɓata lokacin ɓata lokaci, saboda ya ce yanzu lafiya ne da shi, yana jin sa zanzan, babu mai iya taka masa birki a wannan kakar. Erling Braut Haaland da ƙungiyarsa ta Manchester City a kakan wasa da suka gabata shekaru da dama, kasan lokaci na ƙarshe da ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham ta doke Arsenal, ta doke City a filin wasan tufa shekara ta 2015, ban na ga maka rabansu da su doke ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City tun shekara ta 2015. Kuma daga wannan lokacin, tunda ana maganin shekara 9 ne, an buga wasanni 17 a gasar ajin Premier, babu ƙwallo da ya zama da cewar an zira a ragan City an kuma doke ta a wasa da suka fafata tsakaninsu da West Ham United din kenan. Wasa 17 fa, wasa 17. Kuma sai kai tunanin yanzu da City suke wannan bala'in, West Ham tana da wani dama mai kyau a kanta? Zai wuya fa, ina gaya maka zai wuya, duk da ƙwallon ɗaki da duhu ne sai ƙarami cuci babba cikin kwanciyar hankali. Kuma a tarihin City ta fi zira ƙwallaye a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United akan kowace ƙungiya a tarihi, ina gaya maka. City ka san ƙwallon suke da shi a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato West Ham din a filin wasan su ta ƙwallaye 25 a wannan sabon filin wasa kawai na London Stadium din. City ta zara ƙwallaye 25 a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham United din ƙwarai da gaske a wannan mataki idan ka duba lissafin yadda yake. Gashi kuma ƙungiyar ta Manchester City jimilla ta zira ƙwallaye 42 a ragar ƙungiyar ƙwallon gaba ta West Ham din a daidai wannan lokaci a wannan gasa na ajin Premier daga wannan lokaci na shekara ta 2015 din zuwa yanzu, wanda hakan dole ba 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester City tare da mai horas da su Pep Guardiola ƙwarin gwiwar tunkaran wannan wasa ƙwarai da gaske. Bayani guda ɗaya shine ko ina hango kamar Erling Braut Haaland zai sake tsiyarsa, tunda na ga wani hoto da ya wallafa a shafinsa na Twitter yana cewa wato 'yan wasan Manchester City da suke rubutu akan ƙwallaye, ka san in ka zara ƙwallo uku ana baka ƙwallo ai. To shi ƙwallonsa da ya zira uku a karagar Ipswich, da ya je 'yan wasan City suna masa rubutu akai kafin ya tafi shi, dan ka san dama ana yi. To a jikin wani ya rubuta wai ya gaji da rubutu a jikin ƙwallaye da Erling Braut Haaland yake zira ƙwallo na kawa. To a shekara biyu ka zira ƙwallaye 10 da sau uku uku sau 10 a ragar ƙungiyoyi daban-daban, ai dole mutane su gaji da ya rubutu akai. Na ga mutane da yawa suna ta jefa ƙuri'a, amma da yawa daga cikinsu sun fi ba da rinjaye wa Jack Grealish na cewa shi ke wannan tsiya zai aikata, dan Grealish dama shi lamarinsa sai shi ƙwarai da gaske. Amma dai a sansanin City tuni mai horar da ita Pep Guardiola ya tabbatar da cewa Ƙungiyar ta Manchester City, dan wasan ta na gaba Phil Foden dan wasa ne wanda fa bai ji daɗi ba ƙwarai da gaske, amma yana sa ran daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe dan wasan zai dawo, yayin da shi ko Rodri tare da Mateo Kovacic a daidai wannan gabar sun murmure, kuma da yiwuwar za su iya tunkarin wannan wasa amma ba su fafata shi ba. Daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe za su barje gumi ƙwarai da gaske. Pep Guardiola ya bayyana cewa babu maganin cefane a wannan kasuwa a mintin ƙarshe, ba maganin ka dan wasan da zai mai gurbin Erling Haaland, saboda Erling Haaland dan wasa ne wanda Oscar Bobb yana iya buga gurbinsa kuma zai dawo farkon shekara ta 2025, ga kuma Phil Foden wanda shi ma na iya taka wannan gurbi. Mu je shagon Bala Special Suya mu ci nama a daidai wannan gabar, mu bar sa a waizi tare da Manchester City su da Hassan na ƙungiyar ta Manchester City da ma Abdullahi Balalau a daidai wannan lokaci.
Tabbas idan ka dangana shagon Bala Special Suya zaka ci nama mai daɗi ƙwarai da gaske, sai dai idan baka je ba. Amma ko idan ka je ƙwarai da gaske zaka dawo gobe domin ganin cewar an baka irin wannan nama da ka samu mai inganci, ka ci kuma ka dawo washe gari saboda a ƙara maka ƙwarai da gaske. A shagon Bala Special Suya akwai nama mai kuli da mara kuli, duk wanda kake buƙata zaka same shi domin ganin cewar ka samu wannan nama ka yi aiki da shi ta hanyar da ya dace. A shagon Bala Special Suya zaka samu hanta da koda, wanda ƙwarai duk inda ka samu nama ka san cewa akwai hanta kuma akwai koda, ga kuma kaza da jaja kenan. In kana buƙatar ta ka je wannan shago na Bala Special Suya domin ganin cewar ka mallaki kazarka, ka samu abin da kake buƙata cikin kwanciyar hankali. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai masa akwai gurasa. Ka san kowa da yake buƙatar nama mafi akasarin lokuta yana son masa yana son gurasa, to akwai shi a wannan shago. Ga jijiya ga kuma gitta, duka dai a cikin namomi da ake samu a wannan shago na Annabala Special Suya cikin kwanciyar hankali zaka same shi idan har ka dangana shagon su da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road a unguwar Sarki a cikin jihar Kaduna. Ka dangana wannan shago domin ganin cewar ka mallaki naman ka cikin kwanciyar hankali cikin sauƙi. Nama mai inganci ga tasiri, nama mai matuƙar amfani wanda ƙwarai da gaske in ka mallaki shi gobe zaka dawo domin ganin cewar an ƙara maka. Ba fa nan suka tsaya ba, akwai yaji ba. In kana buƙatar yaji da zaka ci naman da shi zaka iya saya a wannan shago. Akwai yaji wanda ka sani yaji, akwai kuma yajin kuli wanda duka a wannan shago na Bala Special Suya idan har ka je zaka same su cikin kwanciyar hankali ka kuma saya. Ka lalube su akan 08028403668. Akwai kuma lambar su na 08033506090. Akwai kuma 07034321401. Ka dangana wannan shago da ke lamba 7 Aliyu Turaki Road, anguwar Sarki a Kaduna domin ganin cewar ba a barka a baya ba. Ko gari ka shigo Kaduna kawai ka tambaya ina ne layin Aliyu Turaki Road, ka dangana a anguwan Sarki, ka je ka ce a baka nama a shagon Bala Special Suya. Insha Allahu har ni sai ka kira ni ka ce mu zo mu ci tare saboda inganci da kuma tasiri tare da daɗin wannan nama a shagon Bala Special Suya.
Mu tsallake shagon Bala Special Suya a wannan mataki mu dangana sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a daidai lokacin da za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid da misalin ƙarfe 4 agogon Najeriya, Nijar kamar da ƙasar Chadi. Barcelona dai a wannan mataki za ta shiga yunkuri ne na ganin cewar ta lashe wasanni guda 4 a jere a gasar cin kofin La Liga ta ƙasar Spaniya. Na gaya maka saboda sun samu nasarori a wasannin su guda uku na farko duka a gasar La Liga, sun doki abokan karawa duk da irin gwagwarmaya da yake cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona a wannan matakin. Dole mu yaba Hansi Flick. Ina ganin Salisu na Barcelona Abbati yana cewa wai a ba Barcelona La Liga, to an ba su. Eh shikenan, ina kace a ba su ne a baki ne ai ka faɗa kai ma. To mun ba su a baki shikenan. Hankalin mu a kwance sai mu rabu lafiya da kai. Ba sai ka zo kana korafi ba. Dan dai a wannan matakin gaskiya ya kamata a yaba wa Hansi Flick da irin wannan rawa da ya taka, musamman idan kai la'akari da gwagwarmayar da ƙungiyar ta Barcelona take a cikin filin wasa da kuma wajen filin wasa, musamman ma na wajen filin wasa. Gwagwarmayar gagara cefano yan wasa, gwagwarmayar idan an cefano ma a rajistar su, duka waɗannan abubuwan suna cikin lissafin, amma hakan bai sa ya ɗauke hankalinsa ko na minti guda akan rawar da jerin yan wasansa suke takawa, kuma ya ɗauke hankalinsa akan tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona ba. In ga maka gaskiya wallahi ya burge ni sosai, saboda wannan ƙoƙari ya cancanci a yaba masa 100% saboda gaskiya kwalliya ta biya kuɗin sabulu a cikin sassalin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona. Ina gaya maka a daidai wannan gabar. Bayani guda ɗaya shine ko abin da ne nake so in mai da hankali akai dangane da tawagar Barcelona a wannan mataki shine wannan gwagwarmaya da suke daga farkon wasannin da suke fafatawa. La'akari da wasan da suka fafata da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Valencia wasan farko. Wannan wasan sun fuskanci ƙalubale musamman mintuna 45 na farko har sai da aka kai matakin da Lewandowski ya warware wannan ƙwallo.
Wasansu da suka buga da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Rayo Vallecano kai shaida ne, sai da Dani Olmo ya shiga, dan wasan Amadu na ƙasar Cote d'Ivoire. Yawa ya zo ya ce dama ya dawo, ya dawo, duk da na ga shi ma ya samu rauni a kafansa. Muna maka addu'a Allah ya baka lafiya a wannan mataki. Ni kai na Muhammad Idrisa na Barcelona ne kam. Muhammad Idrisa kwana biyu ban gan shi ba, ya bata. Ina ga kamar na masa magana a WhatsApp ma ban gan shi ba fa. Muhammad Idrisa ka fito, ko dan an doke Brazil a gasar Copa America ne ba san maka ba. Amma bayani guda ɗaya shine da zan tabbatar maka. Wasan Zinabi da Rayo Vallecano, Dani Olmo sai da ya shiga kafin abubuwa suka warware, Barcelona kuma ta gaure ƙungiyar ta Rayo Vallecano ta samu nasara a wannan wasa. Shi karan kansa Hansi Flick sai da aka masa tambaya sai ya ce shi abin da yake so ɗan wasan su yi a wannan wasan shine baya so su fara wasa ya zama da cewa sai bayan lokaci ya nisa kafin su farfaɗo su shiga cikin wasan. Baya so su fara tunkaran wasanni a kashi 80, ya fi so su tunkari wasanni a kashi 100%, kuma ya zama da cewa sun buga gabaki ɗaya wasan a haka. Kada a zo wani lokaci su ɗauke wuta, wanda shine abin da ya kamata dama a ce babbar ƙungiya tana yi. Amma a wani mataki kana yi wa 'yan wasan uzuri, yanzu kakan wasan ta fara, wataƙila lafiyansu ne bai kai su taka rawa na dogon lokaci kamar haka ba, amma ana tafiya idan abin ya ci gaba da shiga jikinsu suna iya taka irin wannan rawa a gasar ta cin kofin La Liga su kuma tsallake su samu nasarar girgiza wannan kofi ƙwarai da gaske. Real Valladolid tana ƙoƙari a wannan kakar, ita ma ta kwashi maki 4 cikin 9 a ƙungiyar da take da suna Real Valladolid, kasancewar ai sun ƙoƙari. Amma a wannan mataki shine shin za su iya taka birki wa ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona? Gaskiya zai wuya. A saka mana Olmo kawai tun da wuri ya fara wasan kawai shikenan. Ai yanzu ne tun da ya buga 45 wancan nan zai iya buga 70 ko 80 ai. A sa shi kawai tun da farko mu gauraya su mu ci wasa kawai. A ba Lamine Yamal ƙwallo yanki 1 2 3 ya buga a zare, shine abin da muke buƙata a wannan kara ƙwarai da gaske. Amma dai a mataki na gaskiya shine ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona gaskiya tana ƙoƙari a gasar La Liga yanzu, wanda yanzu kan kakan wasa ta fara nisa, daga zaran an dawo wasanni za su ɗau ɗumi. Kungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona za mu gane shin ta shirya ko bata shirya ba. Hansi Flick shi da kansa ya bayyana jin daɗin sa dangane da togar Barcelona, ya bayyana cewar ƙwarai da gaskiya mai da hankali 100% kan togarsa domin ganin cewar sun yi abin da ya dace, duk da cewar ba wani cefane mai kauri bai a wannan kasuwa, kuma ya jaddada cewar ba maganan wani cefane tun daga shi an kulle wannan kasuwa. Marc Casado da kuma Eric Garcia za su mai gurbin Marc Bernal da ya samu rauni, inda ya bayyana cewar ƙwarai da gaske yana sa ran ba za a yi wa ɗan wasa Frenkie de Jong tiyata ba, zai dawo nan ba da jima ba tun da yana aiki tukuru a sansanin atisayen ƙungiyar domin ganin cewar ya murmure ya kuma da kan ganiyarsa ya ci gaba da murza leda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona a wannan mataki. Idan ka dubi bayanan da suke fitowa daga cikin sansanin ƙungiyar, za mu zuba ido kan karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Valladolid Barcelona, saboda fa ƙwarai da gaske ƙungiya ne wanda take taka rawa. Lewandowski zai so ci gaba da jin zaransa, Dani Olmo zai so ci gaba da tallafawa, Lamine Yamal zai so ci gaba da tallafawa shi ma, tunda a wannan kakar a wasanninsa guda uku na gasar La Liga da ya zira ya ba da tallafi, an zira kwallaye biyu, ya taɓa zare sau ɗaya da kansa a ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Athletic Club wasan da ya murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona. An bayyana cewar a mintin ƙarshe na wannan kasuwa, Joan Laporta ya dangana kuma sun gana tare da mai horarsa 'yan wasan Barcelona Hansi Flick. Sun yi gana na dogon lokaci sama da awa 2 yana bayani wa Hansi Flick shin menene damuwar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, menene kuma kalubalen da suke fuskanta, kuma shin ta ina za su bi wajen ganin cewa sun ci gaba da tafiyar da wannan ƙungiya ba tare da waɗannan ƙalubale da ya ga masa sun ka tasgaro ko kuma sun ka matsala wa ƙungiyar ta Barcelona ba. Tattaunawan yayi kyau gaskiya, in dai har bayanin da suka yi kenan a tsakaninsu, tun da dama ana buƙatar fahimtar juna. Na gane kaman ya koyi hankali daga abin da ya faru tsakaninsa da Xavi Hernandez, aka kori Xavi dan ya faɗi gaskiya. Dan yana ƙoƙari yanzu saboda ya dinga warware bayanin wa mai horoswa ya gane da an ƙasar da Hansi Flick dama ba san Xavi ba ne, magana ta gaskiya. Hansi Flick wanda ya lashe gasar cin kofin zakaru a Bayern Munich, ya lashe manyan kofuna guda uku kan wasa guda. Ka san kamar da suke faɗa to treble fa ba ƙaramin abu ba ne ba. To shi yasa ya gane cewa yanzu babban mai horoswa ne, dole su ɗauki abubuwa da muhimmanci. Yasa duka ki masa wannan bayani dan ya san ina ne akalar ƙungiyar ta sauya a daidai wannan lokaci. Barcelona an bayyana cewa ba ta ma zo dab da kammala ɗaukan Federico Chiesa. Abin da ya bata matsala shine lamarin da ya shafi maganan kuɗaɗe kawai. Kasan duk wani hidima na kuɗi shine yake kawo matsala a Barcelona a wannan karan ma shine gaskiya. In dai har wannan bayanin da suka fito za mu tafi su, saboda bayanan sun tabbatar da cewa ta shirya biyan euro miliyan 10, amma shuwa daraktan Tadeko ya buƙaci Juventus ta yi haƙuri a biya waɗannan kuɗaɗe cikin shekaru 5 ne. A euro miliyan 10 tsakani da Allah mu yi maganin gaskiya. Ai dai ko ba na kuka kira shugaban magoya bayan Barcelona zai biya kuɗin. Cikin kwanciyar hankali zai biya. To ko ku kira Ahmad na Barcelona a ƙasar Algeria ko ba bai da kuka kira za su taimaka. Sai su tallafa a ɗan tallafa a tallafa a biya kuɗin a wuce wajen. Shikenan.
Cikin kwanciyar hankali. Amma dai euro miliyan 10 a shekara 5, euro miliyan 2 duk shekara fa kenan, sai an shekara 5 aka kafin nan da shekara 10 ke ya gama ƙwallo ai. In dai har raunukan da yake fama da su ba su wani inganta ba, Radu ya gama ƙwallonsa shi kam shikenan. To shine dai bayanin, amma bayanan sun nuna cewa abubuwan sun tafi yadda Barcelona take tsammani, sai da aka zo ga wannan mataki ne abubuwa suka rincaɓe ƙwarai da gaske. Mu jefa Barcelona a kwandon shara, mu tsallaka sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a daidai wannan lokaci wanda fa na ga maka ɗazu dama. Kafin ko in ce nan da wasu 'yan mintuna kaɗan Mbappe zai mari Vinicius ko Vinicius ya mari Mbappe. Dan na ga maka 'yan wasan yanzu ƙoƙarin ba hamata iska suke. A tafi hutun nan, ina ga muku a tafi hutun nan a kusan iska ne. Don shi karan kansa Carlo Ancelotti yana cewa babu wani ci gaba ma shi da ya gani a wasan da suka murza da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Mallorca wasan farko zuwa ga wannan kara da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Las Palmas. Ya ce dole ne su samu mafita, yawa a samu abubuwan da za su amsa waɗannan tambayoyi da ƙalubale da ƙungiyar ta Real Madrid take fuskanta a filin wasa. Kuma irin cikin hanzarin nan shi da kansa ya ce irin cikin hanzarin nan yake buƙata a samu wannan mafita domin ganin cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ta fita daga cikin wannan ƙalubale. Ya ce babu wasu wato uzurruka da za a bayar. Shi kansa ya amince ya ce babu uzuri. Yawa wasanni ana buga su babu hanzari a ciki, ana buga su a hankali a hankali. Kuma bayani shi ne dole sun san ya kamata su inganta waɗannan lamura baki ɗaya kafin su san inda abin zai kasance. Amma fa akwai damuwa. Duk da na ga menene sunansa dan ba su dan Real Madrid ɗin nan mana ku tuna min sunansa da Allah ba angon nan wanda ya aure kwanan nan, Nas Burdi. Idan Nas Burdi ya zo ya ce billahi lazi laifin Carlo Ancelotti ni ban ga menene laifin Ancelotti a cikin wannan bayanin ba. Ko kuka saya masa Mbappe, kuka yana da Vinicius dama kuka hada shi da Rodrigo. To ya kuke so? Dole ya buga su duka. Saboda Rodrigo yaron sa ne, yaron coach ne wannan. Vinicius kuma kun san mai ne. Ya ga Kylian Mbappe kowa ya san wannan makashi ne in dai na kan ganiyan sakar mutane ke. To mu dubi wannan bayani da Carlo Ancelotti a wannan mataki, mu dubi tawagar ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid. Bayanin da zan baka a wannan mataki zai baka dariya. Saboda yanzu an bayyana cewa shi Vinicius Junior yana kallon wannan dama da yake da shi, dama na ƙarshe da zai lashe kyautar Ballon d'Or a duniyar ƙwallon kafa. Saboda ya san daga zaran Mbappe ya fara wuta, shi kan damansa na lashe wani kyauta ma a ƙwallo gabaki ɗaya ya ƙare inda aka zo ga maganar wasanni da Madrid za ta murza a wasu manya-manyan gasanni. To kaji shi kuma abin da yasa suke fuskantar ƙalu, shi yasa na ga maka saura minti 3 ɗaya daga cikin su ya mari wani. Saboda yanzu ƙwallo ma fa su ba junansu a radun Allah ya zama matsala. Saboda idan muka amfani da waɗannan alƙalimar ƙididdiga da muke da su, wasanni karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Mallorca, Real Madrid wasan da ta fafata da Mallorca, Vinicius Junior da Kylian Mbappe an ba da ƙwallo ne a tsakanin su sau 12 kawai. Vini ya ba Mbappe ƙwallo sau 12 ne tak, dan Vinicius ya ma bai ba da ƙwallo. Ga karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Valladolid, Kylian Mbappe ya karɓi ƙwallo sau 4 ne kacal daga hannun Vinicius Junior. Karawa da Las Palmas kuma sau 2 ne kawai. Ina ga Eliasin Awwal na Real Madrid akwai faifan bidiyo da ya tura min, ina ƙoƙarin nazari dangane lamarin Real Madrid ne ma turo min wannan faifan bidiyo. Sai na tuna nace ai dama ya kamata ma in shigo da magana Cristiano Ronaldo, Gareth Bale da dan wasa Karim Benzema lokacin da suka taka ruwansu ana BBC ɗin nan lokacin da suke kan ganiyansu. Akwai wani karawa wasan Real Madrid da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus, ba zan taɓa manta wannan wasan ba. Karawan Madrid da Juventus lokacin ma ina makaranta. Mun yi dogon gwagwarmaya kafin mu kalli wannan wasan, duk da doka muka karya, amma Allah ya fi mana. Ba da doka dai in ba na Allah ba ne dama sai ana haƙuri yayi. Shine bayanin. Karawa da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ta da Juventus, bayan an je birnin Turin Juventus ta yi nasara ci 2-1, an dawo Santiago Bernabeu. Lokacin Ronaldo ya zira ƙwallo ɗaya, Madrid tana buƙatar ƙarin ƙwallo saboda ta samu tabbacin cewa ko da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Juventus ta zira ƙwallo a ragar Madrid babu wani ƙalubale. To wannan lokacin Benzema da Ronaldo su ba za su ci ƙwallo da kansu, a sai dai ɗaya ba wa ɗaya ɗan uwansa ya ci. Su kuma matsalar su kenan, kowa yana so ɗan uwansa ya ci ƙwallo. Wannan ranar abin da suka yi tsiyansu kenan suka gama. Ƙarshe Morata ya zura mu ƙwallon. Shikenan. Sai muka tafi, muka tashi muka tafi nan kawai. Magana riga da ya kare, an doke Madrid amma Morata ya rama an yi 1-1 bayan an doke su 2-1 ka ai shikenan. Magana ya riga da ya kare. To kaji da a matakin da muka san Madrid kenan, babu wani bakin ciki, ba kyashi, babu hasada. Kuma dan wasan da ya tallafa saboda ganin cewa an yi irin wannan ƙoƙari a cikin sansanin Real Madrid wannan lokaci, Karim Benzema ne ƙwarai da gaske. Saboda Benzema abu ɗaya da baka isa kana shi da shi ba shine rawar da yake takawa wajen shigo da abokan wasansa, wajen ba da ƙwallo abokan wasansa da kuma nuna musu abin da ya dace a lokutan da ya kamata.
Ya taimaka wa Ronaldo da Benzema a wannan lokaci ƙwarai da gaske. Ko wannan faifan bidiyo da Elasin Awwal ya tura mun ma akwai bayanai daban-daban wanda zaka ga Ronaldo da Benzema suna raba ƙwallo a tsakanin suna tarata, duk da babu Bale a ciki, amma Bale ma yayi ƙoƙari na ga maka sosai a wannan lokacin wajen tallafa Madrid ta kawo wannan kofi na La Decima a shekara ta 2014. Ni da yanda na san Madrid kenan, amma ka ji waɗannan ƙwallo masu baya a tsakanin sa ya zama tashin hankali, wani na ƙoƙarin zagin wani. Mbappe yayi ƙorafi wasa da Las Palmas ya kai sau 200 yana cewa Mbappe ba shi ball. Na ga har da Arda Güler ma a wani mataki Mbappe ba shi Mbappe so yake sha ball yanzu, saboda kuma dole ne ya sha wannan ƙwallo, in ba haka ba hankalinsa ba zai kwanta ba. In kuma wannan hankalinsa bai kwanta ba, to ba zai taka rawar da kuke tsammanin zai taka ba. Shine abin da ya kamata kowa ya fahimta a wannan mataki. Har shi kansa Vini na ɗauka wallahi zai ɗauki wannan ƙwallo ya ce wa Mbappe zo ka ci su. Dan Mbappe fa na gaya maka kwana 18 ne ko 19 yanzu bai zira ƙwallo a raga ba tun karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Atalanta. Kuma bayani shine a wasanninsa 16 da suka gabata na ƙungiyoyi PSG da Real Madrid ƙwallaye huɗu kacal yake da shi. Kaga abin ba yanzu ya fara ba kenan. Tun da daɗewa ake wannan gwagwarmaya a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG tare da Real Madrid dangane da ɗan wasa Kylian Mbappe maganar zira ƙwallayen sa raga. Madrid dai a daidai wannan lokaci an tabbatar da cewar ɗan wasan ta na baya Juan Martinez za a yi masa tiyata a ranar 3 ga watan Satumba, ranar Talata kenan, kamar da bayanai suka tabbatar. Inda shi ko Eduardo Camavinga dai tuni bayanai suka tabbatar da cewar ya fara guje-guje shi kaɗansa a hankali, yayin da ake tunanin daga zaran an da daga hutun wasannin ƙasashe shikenan ɗan wasa Eduardo Camavinga zai dawo ya ci gaba da kuma murza leda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Real Madrid ƙwarai da gaske. To a daidai wannan lokaci za mu karkare wannan tattauna, amma ba mun gama ba ne ba. Ka san in nace maka an gama ma yanzu ƙarya ne, dan muna da Manchester United, muna da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea, muna da Liverpool, amma jimilla zan yi su uku a tare, za mu tafi irin a guje ɗin nan. Yawwa, a guje za mu tafi kawai mu yi su gaba ɗaya shikenan a wuce wajen. PSG babu wani bayani yanzu haka da zan tabbatar maka ba shi, billahi ladhi babu komai, ba ku yi wani ƙoƙari a kasuwa mintin ƙarshe kun sai kowa ba. Ba wani abu da kuka yi illa iyaka dai kun mallaki 'yan wasan ku wanda za mu tuntube ka nan ba da jimawa mu ji bayani ya kake ganin wannan kakan wasan za ta kasance wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG na ga maka. Amma dai bayani guda ɗaya shine ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United ƙarshen wannan mako za ta tunkari Liverpool, yayin da ita ko Chelsea ta kammala wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa bayan ɗaukar 'yan wasa nawa? Tara. Ayayya, kamar za mu je Abubakar Umar Yankanki na ga mu dai tafi yanzu. Yau ku zo mu tafi sansanin Liverpool, Manchester United da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea baki ɗaya. Bayani guda ɗaya shine idan muka faro daga Manchester United ta tabbatar da kammala ɗaukan ɗan wasa Manuel Ugarte daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG a daidai lokacin da aka kammala yin jadawalin gasar cin kofin Europa. Suka kuma tabbatar da ɗaukan ɗan wasa Sekou Kone daga ƙasar Mali a daidai wannan lokaci, wannan matashin da kuke masa tsiya. Wai dan wasan bashi da lafiya, wai yana tarin TV ne ko ni ko waye ne yake ga mu wannan. Ina ga shugaban gaban Arsenal ya gama saka Manchester United a gaba. Da suka sayi Leny Yoro ne yake cewa sun saya menene yake ga masa wai mai sikila. Kai, inna lillahi. Adawa dai tsakanin United da Arsenal ba zai taɓa karewa ba. Amma Manuel Ugarte ya tabbata cewa wannan euro miliyan 50 ɗin da muka yi ta magana akai shine kuɗin da United ta biya tare da ƙarin euro miliyan 10 wanda ya ta'allaka ne akan rawar da zai taka wa United da kuma nasarorin da zai cimma a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Bayani guda ɗaya shine ba a yi wa Ugarte rajista ba, zai buga karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool ba. Ba a yi masa rijista ba, haka bayanai suka tabbatar, kuma United ma da kanta ta tabbatar da cewa babu ɗan wasa Manuel Ugarte a karawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool a ƙarshen wannan mako saboda ba a yi mai rijista ba. Dan ka san gasar ajin Premier ka'idan shine ƙarfe 12 na rana, ƙarfe 12 na ranar Juma'a, idan har baka kammala rajista wa ɗan wasan ka a wannan lokacin ba shikenan ya wuce, sai dai ka jira zagaye na gaba na wasanni kafin kai rajista wa ɗan wasan da kake so kaiwa ya murza maka leda ƙwarai da gaske. An yi jadawalin gasar cin kofin Europa na ga maka. An saka Manchester United a jerin jadawalin ƙungiyoyi, kuma bayan nan ne ta kammala cefano ɗan wasa Manuel Ugarte kamar da bayanai suka tabbatar. Ka san yanzu abin ya sauya gaba ki ɗaya. United za ta tunkari Rangers, FC Porto, PAOK, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Fenerbahce, Bodo Glimt, Victoria Plzen, FC 20 da FSB. In ka bar ni FCB ɗin da ka FCB ɗin da zai ce maka ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona ne, amma ba ita ba ne. Barcelona mai hana ta da Europa, duk da kakan wasanni guda biyu uku haka da suka gabata mun yi ta gwagwarmaya da Xavi Hernandez a wannan gasa na ga maka. Amma dai bayani guda ɗaya shine a cikin sansanin ƙungiyar ta Manchester United wannan shine jadawalin wasanni da za su fafata. Jose Mourinho da Fenerbahce za su dawo Old Trafford. Jose Mourinho zai zo Old Trafford Ya kalli tsaffin magoya bayansa da suka goyi bayansa lokacin da yake horas da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. Za mu ga wannan wasa ƙwarai da gaske da zai kasance, amma bayanin da zan tabbatar muku guda ɗaya wannan mataki shine Manuel Ugarte ya bi sahun matasan 'yan wasa masu ƙananan shekaru da United ta cefano a yunkurinta na inganta tawaga, tare da jaddadawa duniya cewa matasan 'yan wasa shine inda hankalin ƙungiyar karkata a halin yanzu. Joshua Zirkzee shekara 23, ga ɗan wasa Leny Yoro 18 ike, ga Matthijs de Ligt shekara 25, Noussair Mazraoui shekara 26 da kuma Manuel Ugarte mai shekara 23, duka a cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United a wannan mataki. United ta tabbatar da kammala cefanar da Scott McTominay wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato a Napoli, inda tuni mai horaswa Erik ten Hag ce ya so ɗan wasa Scott McTominay ya zauna, amma babu yadda iya, dole ne Scott McTominay ya tafi. Kuma Scott McTominay yanzu gashi a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Napoli, ya sanya hannu akan contract sa, ya bayyana cewa bai so ya tafi ba saboda a cikin jininsa, a cikin jijiyoyinsa akwai ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United, saboda shekarun da ya shafe yana murzale da wannan ƙungiya. Erik ten Hag ya mai da martani wa tsohon dan wasa a gasar ajin Premier fitacce wanda ya fi kowa zara kwallaye, wato Alan Shearer. Kasan Alan Shearer ya soki Rashford ba, ya ce Rashford shirme ne shi. Yawa ya sassoka masa a shari'a kawai ce ba shi da wani amfani. Ten Hag ce duk maganan banza ne shi ba. Dan menene sunan sa Alan Shearer cewa an kawo Ruud van Nistelrooy an bashi da jan aiki, wai sai dai idan zai yi wani abin mamaki ne akan Marcus Rashford kafin dan wasan ya taka rawar gani ƙwarai da gaske a daidai wannan lokaci, wanda ni na ma ina ganin haka ne ba. In har gaskiya za faɗa, ba za mu tsammanin mai horo sa ya fito ya soki dan wasan sa a idon duniya ba, sai dai ya fito ya kare shi. Kuma abin da Ten Hag yake nan yanzu dangane da Marcus Rashford, ya kare shi. Amma fa abin da zan gaya ma shine, yawa ni da kai duk 'yan Manchester nake so su bani kunnen su, zan gaya musu magana ne ba haikuwa ji ba. Rashford a wannan kakar har yanzu bai kai harin zira ƙwallo da mai tsaron raga ture ba, ba shot on target in maka turanci ma ka fahimta. Yawa babu ƙwallo da ya buga wanda mai tsaron raga ture wai za ta shiga zari ko ɗaya. Wasa biyu duka ya buga, kusan minti 100 da wani abu yake da shi a ƙarƙashin aljihunsa, amma bai wannan ba. To dan Allah wannan dan wasan ya kake so kai da shi? Ruud van Nistelrooy, aiki ya rage gare ka, dabara ta rage ga mai shiga rijiya. Amma ni na san Rashford ɗin nan ba wani fata da take da shi a kansa na cewa zai, amma fa kar ka sha mamaki, wallahi zo ci zalin Liverpool ɗin nan. Dan dama shi an haife shi saboda ya buga waɗannan manyan wasannin ne. Abin da ya sake ƙwallo kenan shi kawai, saboda ya buga irin waɗannan wasanni masu nauyi. Zai aikata ya ci zarafin su wasa na gaban sun zo buga haka ga ya buga shirbansa kuma da wata karamar ƙungiya. Ya kware akan wannan harkan ai. Mu ai mun san shi shekara nawa Rashford yana ƙwallo ai da mu, haba malam. Ko su yan Manchester sun san halin sa ƙwarai da gaske a wannan mataki idan zan ga maka. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United bai horas da ita tuni ya tabbatar da cewa bayan hutun wasannin ƙasashe dan wasa Rasmus Højlund zai dawo fagen daga shi ma a ci gaba da murza wasanni da shi a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United. Amma duk da haka ya jaddada cewa ƙwarai da gaske abin zai dan ɗauki wani dan takaitaccen lokaci kafin dan wasan ya koma filin wasa, saboda sai ya gina lafiyarsa a daidai lokacin da ake buƙata kafin kuma ya samu damar murza leda wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United. United ta kulle yarjejeniyar cefanar da Jadon Sancho wa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. Sun ba da aransa da an sanya da wato a cikin contract sa na cewa dole bayan wannan zama na aro Chelsea za ta ɗauke shi a kasuwar musanyar ɗan wasa na shekara ta 2025 akan kuɗi fam miliyan 25. Sun rabu da alaka kai wallahi wannan mara zuciyan, wai shi yana son Chelsea menene menene menene. To bari mu gani a Chelsea ko zai ƙoƙari dan kuɗin fam miliyan 25, asarin kusan fam miliyan 50 fa United take nan kan wannan ɗan wasan. Yawa Ineos su ci gaba da koyon hankali da Sir Ratcliffe. Irin wannan shirman gaskiya ba shine abin da ake buƙata ba. Duk da dama a kasuwa na yadda akwai asara akwai kuma riba, amma wani asaran ba amfanin yin sa irin na Sancho nan. Sancho fa tun da ya zo Manchester ko na minti ɗaya bai buga ƙwallon abin da suka siyo shi ba. Haukarsa kawai yake yi har yanzu da ya bar ƙungiyar ma a hauka dan ya tafi gaskiya, dan yarjejeniyar mintin ƙarshe a kulla, amma ya zama mallakin Chelsea ƙwarai da gaske. Duk da Chelsea ta yi ƙoƙari a wannan kasuwa, ta yunkura na ganin ta ƙara ɗan wasa Victor Osimhen, dan ta ma ki yadda cewa ba za ta yi ɗaukan Osimhen ba har sai ta ga cewa an kulla wannan kasuwa a hukumance kafin ta yadda cewa ba za ta iya ɗaukan ɗan wasa Victor Osimhen a wannan kasuwa ta musanyar 'yan wasa ba. Dan Osimhen an bayyana cewa Chelsea ta yi ƙoƙarin ɗaukar sa har a mintin ƙarshe, kuma wannan yunkuri ya tabbatar da cewa an samu matsala tsakanin Napoli da Victor Osimhen, kuma gashi bai dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ba, ga ƙungiyar da take son ɗaukar sa a ƙasar Saudi Arabia. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ahly ta kammala kulle yarjejeniyar ɗaukan ɗan wasa Ivan Toney daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Brentford. Lissafi ya kwabe masa fa. Ko ya zauna a Napoli ba zai buga wasa ba, ina ga maka, sai dai kawai ci gaba da jan kaya, amma babu abin da zai sa shi ya buga wasa saboda Antonio Conte ya ɗauki Romelu Lukaku ya ce Osimhen ka tafi bana son ka.
Yauwa, saboda shi Lukaku yake so kuma ya ɗauki Lukaku. Amma idan ka kalli kuɗin da zai samu a Saudi Arabia, dan akwai sauran kwanaki 3 ba za a rufe kasuwar musanyar 'yan wasa a ƙasar Saudi Arabia ba sai a ranar 2 ga watan Satumba. To wannan lokaci ne ake tunanin watakila wata ƙungiya tana iya yunkuri na ɗaukar Osimhen domin ya dangana ya murza mata leda. Osimhen ɗan wasa ne wanda a wannan mataki ta yin da aka masa da muka lissafa a neran Najeriya, Osimhen duk wata zai dinga samun naira miliyan 200 ne kuɗin albashinsa duk wata. A shekara zai samu naira biliyan 2.4. Shine tayin da yake da shi a kan teburinsa wanda ya zo da ƙasar Saudi Arabia, wanda a sanyin safiyar Juma'a suka tabbatar da cewa ɗan wasan ya amince da wannan tayi, zai kuma dangana ƙungiyar ƙwallon kafa ta Al Ahly kafin yarjejeniya ta zo ta rushe tsakanin ɓangarorin guda biyu. Yanzu dai da alama ya bi babu ne in ga maka. Wallahi da alama kawai ya bi babu ne. Babu Chelsea, ba PSG uku, babu ma ba ƙasar Saudi Arabia. Ba mu sani ba dai, watakila ƙasar Saudi Arabia tunda akwai sauran lokaci ana iya zuwa ɗauke shi a wannan kasuwa. Amma dai Chelsea wanda ta ce fa ni 'yan wasa guda tara ta so ta cike da Osimhen ya zama 10 ne ba. Kaji Chelsea dan Allah kai. Irin su Liverpool kan ma da suka sayi 'yan wasa guda biyu, ɗaya ma bai zo ba har yanzu su ce bai. Liverpool fa Mamardashvili ɗin nan kawai suka saya mai tsaron raga wanda yake Valencia har yanzu, ga kuma ɗan wasa Federico Chiesa wanda ya ɗauki rigarsa mai lamba 14 ya lanka a wuyansa, zai kuma ci gaba da murza leda ƙungiyar. Kai a daidai wannan gabarin ka ƙarshen wannan tattauna mu tara gobe mu ci gaba. In akwai wani bayani ma na mintin ƙarshe a wannan kasuwa za mu kawo shi wanda ba mu kashi ba a daidai wannan gabar. A daidai wannan lokaci na ka ƙarshen wannan tattauna, kar ka manta za ka iya subscribing domin ci gaba da karɓar siyan bayani a ko'ina kake a faɗin duniya. A kodayaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.